Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabtata kashi na biyu. A zuciya mami ta jefar da rag ɗin da ke hannunta ta ce, Ni ke ma yarinyar nan magana ta fice ta bani saboda ba ta da kunya. Daɗin Hamad ta taho cike da ɓacin rai za ta wajen ƙofa ta bita, amma abban da ke kallonta tun da ta fara masifa ya ce, "Ina zaki?" Turus ta tsaya tana kallon shi, ta kasa ko da motsi. A natse ya nuna mata bedroom ɗin shi ya ce, "Koma ki ci gaba da abin da kike yi." Da sauri ta ce, "But." "No, no but, ki koma ki ci gaba da abin da kike na ce." Ya yi magana babu alamun wasa akan fuskar shi. Hakan ya sa bata karasa cewa komai ba, ta wuce ta koma cikin ranta a ɓace. Jaridan shi ya buɗe a hankali ya ci gaba da karantawa. Ba za ka gane takamaiman wane yanayi yake ciki ba don fuskar shi ba ta nunawa. Ɗakin su ta buɗe da gudu ta shiga, ta faɗa kan gado tana kuka sosai. Ta yi kuka na kusan awa ɗaya sannan bacci ya yi awon gaba da ita a kan gadon. Hayaniya ya tada ta daga baccin da take yi. Buɗe idanunta ta yi a hankali, sai kuma ta yunkura ta tashi zaune tana kallon ɗakin nasu. Nana da Hauwa ne ke cire kayan jikinsu, sun dawo daga hadda, duk sun yi zufa. A hankali ta ce, "Ya Nana, kun dawo daga makarantar?" Dan juyowa Nana ta kallonta ta yi tana ƙoƙarin ɗaukar zanin da za ta ɗaura ta shiga wanka, ta ce, "Eh, yanzu muka shigo. Sannu da zuwa," ta faɗi a hankali, sannan ta juya da kanta. Yauwa ta kalla ta ga Hauwa ta ɗauke kai. Da sauri tana ɓata rai. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakin su, Anila ce ta shigo, wacce take ƙanwarta, don Du'a ce ‘yar mami ta farko, sai Anila, sai Muhammadu da Mudassir, su huɗu mami ta haifa. Ita kuma mom ita ce mahaifiyar su Hamad, Nana Hauwa, Amal da Asiya, yaran ta biyar. Ko kaɗan Anil ba ta kama da Du'a, in ma an gaya maka ba za ka zaci uwarsu ɗaya ba, don ta fi kama da sunana, Black Beauty ce ita ma. Kyakkyawan yarinya bukutu da ita. Zama ta yi kan gadon ta kalli yayar tata ta ce, "Yauwa, yau ma sai da kika ƙara kuka saboda mun tafi makarantar banda ke." Hauwa da ta zauna kan gadonta tana ciro wayanta daga jaka tana kunnawa ta ce, "Ashe ko zaki ta kuka har ƙarshen rayuwar gidan Abba ya ce ko nan da gate ba za ki taɓa fita ba." Turo baki Anila ta cike da rashin kunya, ta kalli yayar tata, sai kuma ta kai hannunta ta ɗaura kan kumatunta ta ce, "Kar ki ƙara kuka, kin ji Duddu? Kin ga ko yau malam ya fassara mana wata aya ce duk wanda ya dogara ga Allah to hakika Allah ya isar masa. Ki dogara ga Allah and I promise you Allah will be there for you. Ki yi ta addu'a, kin ga za ki ga Abba zai canza, zai ce ke ma ki fara zuwa school kamar mu, kin ji ko?" Gyaɗa mata kai, gyaɗa ma kanwarta ta kai tai a hankali. Anila ta wani washe baki ta yi murmushi, hakan yasa ita ma ta yi murmushi. Subhanallah, idan ta yi murmushi numfashinka zai iya tsayawa saboda kyan da take ƙara yi. "In ɗauko mana abinci mu ci tare?" Anila ta tambaye ta. Gyaɗa mata kai ta yi, hakan yasa ta sauka daga kan gadon ta wuce ta fita. Ita kuma ta sauka daga kan gadon a hankali sannan ta wuce bathroom ɗinsu don ɗauro alwala. Hauwa ta bi ta da harara, wanda inda sabo ta saba tun suna yara ba sa shiri saboda sako da sako ne su, don daga Hauwa sai ita aka haifa a gidan. Ita kuma Nana babu ruwanta, ba ta shiga harkanta as far as babban yaya in the house. Fitowa ta yi ta shimfiɗa da duma ta ɗau hijabin ta saka ta kabbara sallah. Daidai lokacin Anila ta shigo, ajiye masu rice da stew ɗin ta yi a kan gado. Ita ma ta zauna tana jiran ta ta idar. Ita kuma Hauwa ta tashi ta fita, duk ranta a ɓace yake saboda yanda ta dawo mom ɗinsu ba ta nan. Sai da ta idar da sallar sannan ta zauna suka ci abincin tare da Anila ba tare da sun yi surutu ba saboda Nana da ke waya da wanda za ta aura. Sosai ta ci abincin suka gama tas. Anila ta fita da plate ta kai kicin sannan ta sake dawowa ɗakin. Wuraren 4 mom ta dawo daga kasuwa da mota guda na kayan kicin yaran, sai murnar ganinta suke yi.
Barin ma yaranta ɗakin da ake tarin kayanta aka kai komi bayan Abba ya gani. Sannan daga ita har Mami suka shiga kicin suka hau girke-girke saboda bakin da Abba zai yi, 'yan wajen aikin shi da iyalansu. Yaran ma duk aka kira su kicin banda Du'a da kenan ita kaɗai a ɗaki. Tana zaune a ɗakin su har magariba ita kaɗai, don tun ɗazu aka kira Anila da Nana da Hauwa, su duka bata san me ake yi ba, da dai ta ji kamshin girki girke kuma yawanci ta san ana irin girkunan nan ne idan za su yi baki. Tashi ta a hankali ta shiga bayi wanka ta yo tare da ɗauro alwala ta fito daidai lokacin da Nana da Hauwa suka shigo ɗakin, duk sun yi zufa. Da sauri ta ce, "Yaya Nana, me kuke yi?" "Girki," ta bata amsa a taƙaice, ta wuce ta shiga bayi don wanka ita ma. Hauwa ta zauna akan gado tana ɗaukan wayanta tana duba ko an kira ta. Gaban wardrobe ɗinsu ta je ta buɗe ɓangaren kayanta, wani doguwar riga atamfa black ta ciro ta warware, sannan ta saka da ya mata kyau sosai, sannan ta ɗauki hijabi ta ciyo. Haɗa ido ta yi da Hauwa da ke kallonta, suna haɗa ido ta ɗauke kai ta ci gaba da danne-dannen wayanta. Saka hijabinta ta ta hau kan dardumarta ta fara sallah. Daidai lokacin Nana ta fito daga bayan, ta kalli Hauwa ta ce, "Tashi ki je ki wanka Hauwa, kin ga Abba ya ce mu shirya da wuri, suna hanya fa." Tashi Hauwan ta ta shiga bayi, ita kuma Nana ta shiga shiryawa cikin wata atamfa. Idan idar da sallan ta yi, ta tashi ta zauna akan gadonta tare da cire hijabinta, ajiye shi ta gefenta, tana kallon yadda duk suke shiryawa a gurgujen suna make up. Abin na mata sha'awa don ita ma mai kaɗai tana ta shafa mai kaɗai na shafawa gare ta sai body spray. Bata da sauran kayan kwalliyar da suke da shi kuma bata isa taɓa abinsu ba. Barin ma masifaffa Hauwa nan. Daga Hauwa har Nana saka atamfofi suka yi iri ɗaya, suka shirya tsaf gwanin ban sha'awa, sannan kowace ta zauna a kan gado tana danna wayarta. Sosai take kallon wayar da suke dannawa, duk idan ta ga suna taɓawa sai ta ba ta sha'awa kamar ta je ta karɓa, amma ta san ba ma za su bata ba. Duk suna zaune a haka, kowa na wasa da wayan shi banda ita da ke kallon su kamar ta samu fim. Aka buɗe ƙofa da sauri, duk suka ɗaga kansu suka kalli kofan. Abba ne ya saka lafiyayyen shadda mai ruwan toka da hula a kan shi, yana tsaye daga bakin ƙofa ba tare da ya shigo ba. Ya kalle su Nana ya ce, "Ku fito ku gaida abokan aiki na da matansu." Yana magana yana sakin kofan ya gaba, duk suka tashi suka yi har da ita cike da wani irin murna. Ko ba komai yau za ta ga waɗanda bayan gidan ba 'yan gidansu ba. Hijabin ta ta ɗauka ta saka, sannan ta bi bayan su Nana da suka yi gaba ba tare da sun ce mata komi ba. Suka fito, Abba na tsaye kan steps yana jiran su su fito ya gansu. Hada ido ya da Du'a da ke nannoke kai, a hankali ya ce, "Ke banda ke, koma ɗaki zauna." Wani irin murmushi Hauwa ta yi ranta fes jin an kora ta. Gyaɗa ma Abba kai ta yi a hankali cike da mugun sanyin jiki. Ta juya a hankali ta shiga ɗakin tare da mai da ƙofa ta rufe. Daidai lokacin Hamad ya fito daga ɗakin mom ɗin shi. Hada ido Abba ya da shi ya ce, "Let's go tun da ka fito." Shi da Abba suka jera, yaran kuma a bayan shi har zuwa ƙasa. Abokanan aiki shine su uku da matayensu da yaransu ƙanana. Suna ganin shi babban cikinsu ya ce, "What a nice family kake da shi, HOD." Dan murmushi Abba ya ƙaraso wajen ya ba su hannu, su kuma yaran suka shiga gaida kowa. Mami da mom da uwani suka shiga kawo abinci da kayan kwalama. A hankali mami ke bin komai kowa na falon da kallo, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya a hankali da ya daga cikinsu ɗaya daga cikinsu ya ce, "Wayannan ne kaɗai yaranka, HOD?" Gyaɗa mai kai ya ce, "Eh." A hankali mami da ke ƙoƙarin bama matar abokin shi plate na snacks ta ɗan saci kallon shi, sai kuma ta murmushi ta ci gaba da serving while Abba ya ci gaba da magana yana nuna Hamad ya ce, "Wannan shine first son ɗina Hamad. He is 30, ya karanta engineering." Da sauri da sauri bakin suka ce, "Like father like son." Dan shi ma engineering ya yanzu shine HOD engineering department a BUK. Murmushi ya ce ya yi joining NDA, yanzu ma wani program yake yi a nan Kano, shi ya sanya yake a nan. Sai Aisha ya nuna Nana Ya ce, "Muna kiranta da Nana don tana da sunan mamana. A kusa a bakinta nan da bayan an kusa bikinta nan da bayan sallah." Sai Hauwa sai Du. Shiru yayi. Da sauri sai ya nuna Amal ya ce, "Sai Amal, Anila, Asiya da Muhammadu da Mudassir. Yara na takwas. Wow, masha Allah, nice family. Wallahi Allah ya raya maka, Allah ya raya maka su kaga auren su." Murmushi Abba ya ce, "Bismillah ku mu fara cin abinci." Na aka shiga cin abinci aka yi shiru. A hankali Hamad ya tashi ya yi excusing kansa ya yi sama. Bin shi da kallo mahaifiyar shi ta yi. Babu daman kiran shi saboda bakin da ke wajen. Ɗakin su Du'a ya buɗe ya shiga tare da maida ƙofar ya rufe, sannan ya juyo ya kalli gadonta. A kwance ganta ta rufa da hijabinta. Ajiyan zuciya ya sauke a wai, sannan ya shigo ɗakin ya ce, "Hey Dudu, look what I got for you." Shiru ta yi kamar tana bacci, ta ƙi motsi. A hankali ya sa hannun shi ya kama kafafunta ya ɗaga su sama, sannan ya zauna a bakin gadon, sannan ya saukar da kafafunta ƙasan gadon tare da saka hannu ya ja hijabin da ta rufe fuskarta da shi. Da sauri ta yunkura za ta juya fuskarta, kawai ya ɗago ta ya ce, "Come, come here, Du'a." Sata ya yi a jikin shi kamar jira take, ta kankame shi sosai sai kuka. Ko kaɗan bai yi attempting hana ta kukan ba. Dukkanin shi babu wanda yake jin tausayinta yake kuma so kamar Du'a, sabida ta fi kowa rauni. He don't care about kalaman da family su suke faɗi a kanta. Ana cewa ita ba 'yar Abba bace ba, mai ya ce 'yar aljannu ce, bla bla bla, and he knows is mami da Abba suka haife ta and she is his little sister, kuma yana son kanwar shi sama da tunanin kowa ma. Cikin kuka ta ce, "Yaya Hamad, ni wallahi ina so na mutu." Da sauri ya ciro ta daga jikin shi ya ce, "Ke, are you crazy? Kar ki ƙara faɗan haka." Bayan hannunta ta kai tana share fuskanta ta ce, "Abba baya sona, mami bata sona, mom ma bata sona, kaka ma bata sona. Ka gani kadai Abba ya tsana a yaran shi. Ya kore ni na koma ɗaki ɗazu, kuma kaga ya ce yaran shi takwas, ya cire ni daga cikin yaran shi. Kullum ina kulle a ɗakin nan kamar mayya. Dama kaka ta ce ni mayya ce, ni aljana ce, saboda ni kadai aka haifa daban, bana kama da ku. Does that means I'm a witch ko aljana?" Eh, eh, ya Hamad, ya Hamad, baka ce mini kana nan ranar da aka haife ba. Ka ce min kana nan ranar da aka haife ni ba, kuma ka ce mami ta haife ni. Me yasa su Anila da su Muhammadu da Mudassir kaɗai take so? Eh, Yaya Hamad, babu asibitin da ke canza kalan fatan mutum. Ka kai ni na je na koma kalan 'yan gidan nan mu, sabida mami na da Abba su so ni ni ma. Eh. Yaya hannun shi ya dora akan lips ɗinta ya ce, "Ya isa haka. Listen to me. All abubuwan nan da kika ga Abba da mami na yi ba wai don ba sa son ki ba ne ba, suna yi ne to protect you. Du'a, tun kina primary school an sha a yi attempting a yi raping naki. Na san lokacin kina yarinya ba lallai kina tuna ba, but kin tuna lokacin da kike JSS 2, abin da tican ki da Abba ya kulle ya miki ko?" Rintse idanunta tai da ƙarfi alamun ta tuna. Hakan yasa a hankali ya kai hannun shi ya kama hannunta guda biyun ya ce, "Listen to me, Abba is only trying to protect you. Abba bai tsane ki ba." A hankali cike da raunin murya ta ce, Amma yana kunyan ya nuna ni a matsayin babana." Ta yi magana tana kallon ya Hamad ƙuri da manyan idanunta da yasa ya kasa ma mata ƙarya, don to some extent all abin da take faɗi gaskiya ne. A hankali kawai ya jawo ta jikin shi ya rungume ta, ya kai hannun shi ya shafa gashin kanta, murya can ƙasa ta yanda daga shi sai ita suke ji ya ce, "Kin tuna abin da nake yawan faɗa maki?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali a jikin shi. Hakan ya sa ya ce, "Faɗa in ji." Murya can ƙasa, hawaye na bin kuncinta, ta ce, "Du'a, komai kika ga yana faruwa rayuwarki, Allah ya san da ke, jarabawarki ne. Kar ki kauce ma Allah, kar ki butulce mai. Ba ke kaɗai ba ke kika yi kanki ba, Allah ya yi ki. Love yourself, ki yi imani da Allah, ki kuma dage da addu'a. Wata rana sai labari. My beautiful little Dudu."
Suka ƙarashe magana a tare, hakan ya sa ta ƙara ƙanƙame shi. Murmushi ya yi, sannan ya ciro ta daga jikin shi. Handkerchief ya ciro daga aljihun shi ya ce, "Wow, let's wipe those tears, no more kuka, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi tare da murmushin 'yan ƙananun white teeth ɗinta suka bayyana. Share mata fuskar ya tas, sannan shi ma ya mata murmushi ya ce, "Idan bakin nan suka tafi, zan ɗauko miki sababbin novels ɗin da na siyo miki, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta sake yi. Kumatunta ya ja, "Idan kika sake kuka sai mun ɓata." Da sauri ta ce, "Ba zan sake ba. Kin ci abincin dare?" Girgiza mai kai ta yi. Tashi yayi ya ce, "Bari na je na kawo miki, sai ki bani labarin wayannan novel ɗin." Gyaɗa masa kai ta yi, ya wuce ya fita yana murmushi. Allah ya yi mata brain. English novels yake so mata da suka kai 100 plus pages. Cikin 2 days ta gama, kuma tsab za ta bashi labarin novel ɗin. Abinda ya taimaka yake taimaka mata da English ma kenan. Bai wani addabe ta ba ya dawo, bai wani daɗe ba ya dawo ɗakin da bowl na haɗaɗɗen pepper soup da cow head. Kafin ma ya iso ta tashi tsaye da sauri ta ce, "Ya Hannat Hamad, kaman kai man pepper soup ko?" Bata plate ɗin yayi ya ce, "Manyan nama kawai," don tana bala'in son nama tun tana yarinya. Murmushi ta yi ta karɓa da sauri ta zauna ta ci. Ya tsaya shi kuma yana kallon ta. She looks so happy, hakan made him so happy, don yarinya ce da wuya ka ga she's happy, sai dai anytime she looks happy, happiness ɗinta is infectious, sai kawai ka ji kai ma ka kamu da farin ciki. Juyawa ta kalle shi tana tauna naman kamar wata 'yar baby, looking so adorable. Ganin ita yake kallon ya sa ta miƙa mai last pieces na meat ɗin. Ta ce, "Za ka ci?" A raranta ya ce, "Marowaciya, sai yanzu za ki bani, to ban ci." Dan dariya ta ce, "Ya haƙuri, bari na ci wannan, gobe sai mu ci tare." Da ya wai yaya ake dafa nama ne? Har yanzu ba a barin ki ki shiga kicin? Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Ba kaka ta hana ba, gudun kar ta tona ta tuna komi, don yanzu nan kuma ta hau kuka ta sa." Ya ce, "Zan sayo nama sai na koya miki a kicin ɗin side ɗina." Sosai ta shiga cikin jin daɗi tana tauna namanta. Buɗe ƙofa aka da sauri, dukkan su suka waiga. Mom ce, fuskar ta a murtuke, wani mugun kallo ta ma Hamad. Ta ce, "Me na gaya maka? Zo ka bar ɗakin nan." Ta yi magana tare da nuna mai ƙofa. Tashi ya yi hankali ba tare da ya mata gaddama ba, ya zo ya bi ta gefen ta ya fice. Shigowa ɗakin ta yi, ta zo har gaban gadon Du'a da ta sauke kanta ƙasa tana riƙe da bowl ɗin pepper soup ɗin da ta cinye. Ta ce, "Ke ba za ki ji da baƙin jinin ki, ki nemi yadda za ki yi ubanki ya ma yarda cewa ke 'yar ce, ko ya dinga lissafawa da ke cikin yaran shi. Kina nan kina nema ki sama mana da na ki sa mana maɗana baƙin jinin ki ne, saboda kin ga yadda ubanku ke ji da shi, first son ɗin shi, ga ilimi ga kyau, shine zaki biyo ta nan. To ta Allah ba taki ba, baƙar mayya kawai. Ki je can ki ji da kanki. Na tsani uwar uwarki, amma na ga matsalar da haihuwarki ke sa ta ciki. Wallahi har tausaya mata nake yi. Wa ma ya sani ko wani aljani ne ya ɗura mata cikinki, don na ji an ce ta yi aljanu da tana gida, da ƙyar namijin dare ya ma barta ta yi aure." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.